Kawai mu je can Central mu je mu siyo ankon kawai. Gaskiya gara dai mu siyo ankon. Daga can sai a ɗinke kawai gaba ɗaya. Ko ya fi miki kyau ko?
Eh, ya fi kyau.
To gaskiya ni ma dai ko da yake kalan ku daban, namu ma daban.
Haka ne?
Za mu je can Central Market za mu.
A'a. Mami, wancan fa sai bin mu yake tun ɗazu.
Na? Lala, shige mu tafi. Ne ba aikin yi kawai ya bi mu mana.
Ina wuni? Ina gajiya? Anan gida, anan kake?
Eh.
Wani wanda suka shiga su biyu. Ya sunan yarinyan?
Amina.
Amina? To da Allah. Ka kira mu ita.
Ta ce za ta.
Yau tana zuwa. To na gode. Na gode.
A kai ka biyo ni gidanmu kuma.
Wallahi tallahi. Ki mamaki ko? To. Na shi so ba da ba kamawa.
Kai ka tsaya a titi kana fitsari don girman Allah da girman ka.
Wane?
Kai mana.
Ni. Oke. Na tuna. Na uzuri ne.
Yara ne ya kamata a ce sun
Na to ni ma shekaru na nawa? Shekaru na nawa? 13 nake. Me baiwa ce. Me baiwa ce. Ya ƙoƙari. Ya jin daɗi. Kawai. Ana rana a gwanin taku. Allah.
Zafi aka fara.
Sai kin san tsohon dan ƙwallo ne.
Allah.
Allah. Ya kin san duk duniya babu abin da ke kawo kuɗi kamar ƙwallo. To na Na yi ritaya.
Ake faɗa.
Dan akalla ina ga a sati ina ɗiban miliyan 17.
Ashe kai mai kuɗi ne.
Ina rantsi da Allah ba na bayyana saboda ka sace ni. In ka sace ni. Yawa. Na buga La Liga. Na buga Premier. Na buga daga Manchester ne aka siye ni. Aka mai da ni Mazare.
Ya kamata.
Eh, to na da competition dina a Rafin Guza. Yawa. To abin da ya kawo ni shine ba komai ba ne. Soyayya ce ta zuciya da zuciya. Ko in ce ta rai da rai. Ko ba haka ba ne. Ita soyayya a zuciya za a iya samun matsala. Amma idan da rai kake son mutum, sai kika an dace, in an yi nisa. Wani yana son ki tsakani da Allah, kuma zan aure ki.
Sona.
Eh.
Gaskiya ne. To gaskiya maganan gaskiya shine akwai wanda muka yi maganan aure da shi za mu yi aure.
Ya kawo kuɗi gidanku?
Amma dai zai kawo.
Zai kawo ne? Kai. To ni a ce in biya yanzu mana. Sai in biya aure ki. In Allah. Yanzu kin amince za ki aure ni? Ko?
Eh.
Kina so na?
Ina son ka.
Ta amince. To da za a yi shi ne. Na san dai ba za ki rasa iya ba.
Me? Iya mene?
Kin da iya soyayya. Kin saboda kin san mu mun zauna da Turawa. Yanayin da suke soyayya ba ɗaya ba da Najeriya. Ko ba haka ba ne?
Ka ce wani abu ne.
Allah. Kin san shi?
Usman.
Eh.
Eh, to dai na ji ana faɗa.
Yawa, ba ta kallon fina-finai na Turawa.
Ke mu dai na Hausa muke kalla saboda a gidan mu an
Sun haɗa baki da baki ana ta ja. Kin fahimta?
Na fahimta.
To shi ne. Saboda ki tabbata ina son ki, zan aure ki. Zan iya fara koya miki yanzu.
To amma fa na shiga gida ne.
To je ki fito. Na yi fito. Ta iya. Kai, ashe ya riska ce. Oh. Na fito.
Na fito.
Madalla. To, ma fa za a fara.
Eh, da fara amma sai ka rufe idonka.
Na rufe ido.
Sosai ma.
Na datse.
Tsohon banza, tsohon wofi. Kai! Gama ka sako. Gama ka sako.
Ina wuni?
Ban gan shi ba.
Ina gajiya.
Ku ne masu lalata yaran mutane ko?
Oh.
Ku ne.
Ah.
To yanzu da bakin naka da hancin idan na yanke su. Ai an bani labarin ka. Ba ka san wace ce ba ko?
Oh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan kai amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa kai amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza, ana kiran shi 99 Rocket. Sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban kankancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wayannan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake so.